Afirka na da ƙarancin masana a ɓangaren kimiyya da ƙere-ƙere da lissafi, musamman ma mata. Mata suna da kusan kashi 1 ne bisa uku na waɗanda suka karanci ɓangarorin, kuma ba su da yawa ayyukan da suka jibanci hakan a nahiyar. Maza ne ke jagorantar ɓangaren fasahar zamani a Afirka, yayin da yawan mata da ke kammala karatu a ɓangaren na kimiyya ya tsaya wuri ɗaya cak a shekaru 10 da suka gabata. Amma ba Afirka ne kaɗai ake fama da wannan ƙalubale ba. A duk faɗin duniya babu yankin da ya kai ga daidaito na jinsi a cikin ɓangaren kimiyya. Mata na da ƙasa da kashi 1 cikin 3 na ma'aikata a ɓangaren a faɗin duniya, ba kamar sauran ɓangarori ba inda mata ke da rabi. Ko kun san menene? Ƙasa da kashi 4 cikin 100 na kyautar Nobel na kimiyya su ne aka baiwa mata. Yaya bambancin jinsi a fannin kimiyya da lissafi a Afirka? Bambancin jinsi yana da muni musamman a fagen AI, ƙere-ƙere da ilimin kwamfuta. Mutum ɗaya ne mace a cikin masana kimiyya biyar a Afirka, kuma ba su kai kashi 1 cikin 3 ba tsakanin masana ɓangaren AI da kuma ɓangaren bincike. A ƙasashe kamar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kashi 10 ne kawai na masu karatun injiniyanci, masana'antu da gine-gine mata. A Ghana kuma suna da kashi 16 na masu karatun wannan fannonin. A kowace ƙasa a Afirka, yawan ma'aikatan a fannin fasaha da na sana'a mata bai kai maza ba. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, misali, mata na da kashi 10 kawai na masu binciken kimiyya, a Habasha kuma adadin ya kasance kashi 13. Yaya Afirka take idan aka kwatanta da duniya? Duk da kalubalen da ake fuskanta, ƙasashen Afirka kudu da hamadar Sahara sun zarce wasu yankunan a fannin wakilcin mata a ɓangaren kimiyya. Kashi 32 na masu binciken kimiyya a Afirka mata ne, a yankin gabashin Asiya da Pacific kuma mata suna da kashi 24, sannan a kudanci da yammacin Asiya suna da kashi 19. Me ke hana mata bunƙasa a fannin kimiyya da ƙere-ƙere? Abin na faruwa ne tun daga ƙuruciya. A al'ummomi da dama yara mata ba sa samun ƙwarin gwiwa domin shiga fannin lissafi da kimiyya. Bincike ya nuna cewa abubuwan da ake sa ran mata su zama na sanyawa yara mata ba sa sha'awar shiga harkar kimiyya idan sun girma. Ko yara mata masu hazaƙa a lissafi da kimiyya ba sa yawan zaɓen ɓangaren kimiyya da fasaha kamar yadda yara maza ke yi. Misali, idan muka duba Afirka ta Kudu, a makarantar sakandare bambancin hazaƙa tsakanin mata da maza ɓangaren lissafi ƙalilan ne. A jarabawar kammala sakandare ta shekarar 2020, kashi 50 na yara mata idan a kwatanta da kashi 59 na yara maza sun samu maki sama da 30 ko fiye da haka a lissafi. To amma a jami'a kashi 13 na masu karatun kimiyya da fasaha a ƙasar mata ne. To mecece mafita? Masana dai na cewa mata da suka yi nasara a ɓangaren kimiyya da ƙirƙira za su iya ƙarfafawa yara mata gwiwa a fannin. Duk da haka, a makarantu da dama, malamai maza ne suka kankane manyan mukamai a ɓangaren lissafi da kimiyya. Hakanan ma ana buƙatar ƙarin bayar da shawarwari da tallafin karatu da bincike ga matasa mata wanda ke ɓangarorin kimiyya da ƙirƙira da lissafi.